إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ‘yan uwa musulmi, kama yadda muka yi alkawari cewa za mu ci gaba da bayyana wa ‘yan uwanmu musulmi bayin Allah waɗanda ake ruɗarsu, ana ɗora su akan waɗannan aƙidu na kafirci, waɗannan aƙidu na zindiƙanci, na zagin Allah da zagin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ana musu ƙarya cewa wai waɗannan ɗariƙu Tijjaniya da Ƙadiriya da makamantansu, wai an gina su ne saboda zikirin Allah da salati ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da biyayyar iyaye da daina shan taba da waye da waye. To mun bayyana wa duniya cewa ƙarya ne, hasali ma waɗannan ɗariƙu aƙidunsu ba su da alaƙa da Allah, aƙidunsu ba su da alaƙa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, aƙidu ne waɗanda suka yi hannun riga da addinin musulunci, aƙidu ne waɗanda suke yaƙar addinin musulunci, suke yaƙar sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka za mu ci gaba da bayyana wa al'umma su wane ne shehunnan ɗariƙar Tijjaniya ta hanyar shiga littattafansu da karanto miyagun aƙidunsu, waɗanda suke aƙidu ne na zagin Allah da ɓatanci ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, aƙidu na zindiƙanci da kafirci. Wannan ya sa muka lashi takobi, muka ɗaura ɗamara, za mu ceto ‘yan uwanmu musulmi waɗanda aka dilmiyar cikin wannan aƙida ba tare da sun sani ba. Wanda aka riga aka yi masa bayani ya ƙeƙashe ƙasa ya ce shi yana nan zai mutu a Tijjaniya, zai mutu a zagin Allah, zai mutu a kan shirka da kafirci, kaga wannan ba yanda muka iya da shi, ba mu da wani wayo ko dabara, ba yanda muka iya da wannan. Amma akwai waɗanda zukatansu a buɗe suke, akwai waɗanda kunnuwansu a buɗe suke, kuma zukatansu a buɗe suke. Duk lokacin da aka yi bayani na gaskiya da hujjoji, to a shirye suke su karɓa, a shirye suke kuma su gyara. To muna yi ne saboda waɗannan, muna yi ne saboda waɗannan waɗanda a koda yaushe suna shirye a kira su zuwa ga Allah su karɓa, a bayyana musu gaskiya kuma su karɓa. Da haka za mu ci gaba da bayani insha Allah ta'ala, muna fayyace wa mutane yadda al'amarin yake. Ƙarya ne waɗannan ɗariƙu, musamman ɗariƙar Tijjaniya, ba a gina ta akan aƙidu na addinin musulunci ba, an gina ta ne akan aƙidu na zindiƙanci da kafirci, waɗanda babu shakka ko kokwanto cewa aƙidu ne masu yaƙar Allah, aƙidu ne waɗanda suke yaƙar addinin musulunci, suke rusa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi ya gina. Musamman wannan Shehu Ibrahim Inyas, wannan mutum ɗan ƙasar Senegal, ɗan ƙauyen Kaulak, wannan zindiki shaiɗani wanda ya fitini al'ummar musulmi, ya shigar da kafirci loko da saƙo na ƙasashen yammacin Afirka, ya ɓatar da al'umma da yawa, kuma dawo da su kan tafarki madaidaici ya zama aiki wanda ba a san iyakacin shekarun da za a ɗauka Kafin a iya wato tsamo waɗanda suka ɓata suka faɗa cikin wannan kafirci da Inyas ya yaɗa a yammacin Afirka ba. Na faɗa na maimaita, har cikin malaman ɗariƙa na duniya irin su abin nan Gumari, Ahmad ibn Siddiq al-Ghumari, manya-manyan malaman ɗariƙa na duniya waɗanda su suke gwagwarmaya don tabbatar da ɗariƙa a matakinta na duniya, wallahi har waɗannan sai da suka ba da shaida cewa Tijjani da Inyas zindiƙai ne, ba su da alaƙa da Allah ko addinin Musulunci, maƙiyan Allah ne. Ƙarara Al-Ghumari ya fito ya ce wato Tijjani ba musulmi ba ne. Gumari, Gumari, malamin ɗariƙa, malamin ɗariƙa ɗan ƙasar Sham, wanda za ka ce Suriya a yanzu kenan, ɗan Suriya, ƙarara sanannen malami ne wanda yana cikin masu gwagwarmaya, yana cikin waɗanda suke raddi ga Ibnu Taimiyya, su yi raddi ga Sheikh Nasiruddin Albani, yana kare ɗariƙanci, yana kare ta'atili da tashbihi da sauransu. Amma wallahi tallahi Ahmad ibn Siddiq al-Ghumari ƙarara ya fito ya ce Tijjani da Inyas zindiƙai ne, ba su da alaƙa da Allah ko manzansa, maƙiyan Allah ne, suna yaƙar addinin Musulunci. To ku ajiye maganar kowa da kowa, a dawo mana littattafan Tijjani da Inyas ɗin. Kada a tsaya ana musu ya faɗa ko bai faɗa ba, a zo mana a buɗe littattafansu a karanta abubuwan da suka faɗa cikin littattafan nasu. A ga a faɗin duniya akwai wanda zai iya kare su, ya kare waɗannan aƙidu nasu, ya bayyana wa duniya cewa waɗannan aƙidu na Inyas ba zagin manzan Allah ba ne, ba sukan manzan Allah ba ne, ba ɓatanci ba ne ga manzan Allah. A faɗin duniya akwai wani mai numfashi, mutum ko aljan, da zai iya ba da kariya ta fuskar hujja da dalili ga waɗannan miyagun maganganu da Inyas ya rubuta na zagi da ɓatanci ga fiyayyen halitta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama? Ina fata muna fahimta. A wannan juz'i na 6, in ba ku manta ba, a shafi na 184, wai yana fassara faɗin Allah subhanahu wataala, tafsirin Inyas ɗin na fi riyadut tafsir, fi riyadut tafsir na Inyas, wai yana fassara faɗin Allah subhanahu wataala: wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fa nafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitin. A ƙarƙashin wannan aya yayi wani zagi da ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ba a taɓa yin sa ba a tarihin duniya duka. A tarihin duniya, a tarihin mushrikai da arna maƙiyan Allah, ba Allah ya ce wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura ba? To duk zukhruful qawli ghururan din da maƙiyan Allah suka dinga faɗa dan zagi da suka ga manzon Allah, wallahi tallahi Inyas ya faɗa abin da ya sha gabansu. Shine ba taɓa samun wanda ya jefi manzon Allah da ƙazafi ba cikin tarihin mushrikai da arna maƙiyan Allah masu faɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba a taɓa samun wanda ya taɓa yin gangancin ko kusa ya jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ya haifi ɗa da wata ‘ya mace ba tare da akwai aure tsakaninsu ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haifi ɗa da wata ‘ya mace kuma babu aure a tsakaninsu. Wallahi a tarihin duniya ba wanda ya faɗi wannan magana in ba Inyas ba. Ba wanda ya taɓa yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙazafi a tarihi na mushrikai da arna idan ba Inyas ba. Eh, sa Abdullahi ibn Ubay ibn Salul sun yi ƙazafi ga Ummul Mu'minina Aisha radiyallahu anha, sun jingina mata fasikanci ko sun jefe ta da zina. Allah subhanahu wata'ala ya saukar da ayoyi cikin suratul Nur: innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al ithm. Allah ya ce wallazi tawalla kibrahu minhum lahu azabun alim.
Laula idh sami'tumuhu dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khairan wa qalu hadha ifkun wa qalu hadha ifkun mubin laula ja'u alayhi bi arba'ati shuhada fa idh lam ya'tu bi shuhada fa ulaika inda Allahi humul kadhibun, zuwa ƙarshen ayoyin da suka sauka suna magana, suna ba da kariya, suna tsarkake matar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama binta Siddiq Aisha, Allah ya ƙara mata yadda ya ƙara mata tsarki. To wannan iya shi muka sani a tarihi cewa abin nan munafukai sun yi yunƙurin jifan matar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da fasikanci, amma shi manzan Allah ɗin a ce ga wani mushiriki ko wani arne ya yi yunƙurin ya jefi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ƙazafi, ya jingina wa manzan Allah samun ɗa ba tare da aure ba, wallahi ba a taɓa samu ba sai akan Inyas. Wallahi tallahi ba a taɓa samun wani zindiki da ya wannan ganganci ba sai wannan arne na ƙasar abin nan Senegal, sai wannan zindiki na Senegal. Shine yake cewa wai fa Isa abuhu haqiqatan huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Wai Annabi Isa, mun faɗa, mun bayyana abubuwan da suke ƙarƙashin wannan magana ta Inyas. Na farko, cewa Annabi Isa an haife shi da uba, yana da uba, yana da mahaifi, wannan ƙaryata ayoyin Alƙur'ani ne, saɓa wa ijma'in musulmi ne na duniya duka. Ayoyin Ƙur'ani da ijma'i na musulmin duniya sun tabbatar da aƙidar musulmi na gari shine Annabi Isa Allah ya halice shi ba tare da mahaifi ba. Inna masala Isa inda Allah ka masali Adam, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Dhalika Isa ibn Maryama qawl al-haqq alladhi fihi yamtarun. Aqidar musulmi, Annabi Isa an haife shi ne ba tare da mahaifi ba. Kalmar Allah ce. Annabi Isa kalmar Allah ce. Annabi Isa kalmar Allah ce. Ina fata muna fahimta. Kalma ce ta Allah, ita ce kun fayakun wa ruhun minhu. Ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhana idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Da haka ijma'i na musulmin duniya da aƙidar musulmi na gari, Annabi Isa Maryam mahaifiyarsa ta haife shi ba tare da mahaifi ba. Cewa wai Annabi Muhammadu shine mahaifin Annabi Isa, wannan ƙaryata ayoyin Ƙur'ani ne, saɓawa ijma'i ne. Wannan na ɗaya kenan. Sai ya ce lihadhal qurbi, saboda wannan kusanci, ma kana bainahuma nabiyyun, ba a samu wani annabi tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi ma wa sallam, saboda shi Annabi Muhammad shine mahaifin Annabi Isa, shi yasa ba a sa wani ma annabi tsakaninsu ba. Sai ya ce wa tazawwaja sallallahu alaihi wa sallama bi ummihi fil janna, ya ce manzon Allah zai auri mahaifiyar Annabi Isa aljanna. A'a, to ya haka ya haifi Annabi Isa kuma a aljanna za a yi auren? Muƙaddara ya inganta cewa manzo Allah zai auri Maryam a aljanna. Da hadisan da suka zo da wannan magana ba su inganta ba, hadisai ne munkarai, dukkaninsu ba su inganta ba, kama yadda malaman hadisi suka bayyana. Hadisai ne munkarai gaba ɗayansu, kama yadda ya zo nan cikin Tahzibut Tahzib, ƙarƙashin ɗaya daga cikin wato masu rawaito waɗannan ruwayoyi da Ibn Hajar ya zo ƙarƙashi, ya yi bayani cewa waɗannan hadisai da suke cewa manzon Allah zai auri Maryam, zai auri Asiya imra'atu Fir'auna a aljanna, kun san baiwar Allah ce salaha. Wa imra'atu fir'aun qalat rabbi ibn li indaka baitan fil janna, matar Fir'auna baiwar Allah ce mumina mai tauhidi, da haka Allah ya tseratar da ita, ‘yar aljanna ce. Hadisan da suka zo suka ce da Maryam mahaifiyar Annabi Isa da Asiya imra'atu Fir'auna, matar Fir'auna, da kuma Ummu Kulthum, ‘yar uwar Annabi Musa, Wai dukansu manzan Allah zai aure su aljanna. Waɗannan hadisan duka munkarai ne, ba su inganta ba. Kama ashara ila zalika al-hafiz Ibn Hajar fi Tahdhib at-Tahdhib. Ina ba da muna fahimta. Amma mu ɗauka cewa yanda Inyas ɗinnan ya faɗa da gaske ne, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama aljanna zai auri Maryam, mahaifiyar Annabi Isa. To a aljanna zai aure ta, haka ne? Kuma ka ce shi ne baban Annabi Isa. To an haifi Annabi Isa kenan kafin a yi auren? Inyas ya ce eh, haka yake nufi. Ya ce adatuna nahnu, ya ce mu al'adarmu, at-tazwiju yasbiqul walada, aure ake fara yi kafin a haihu. Mu al'adarmu, al'adar su Inyas a ƙauyensu na Kaulak, aure ake fara yi kafin a haifi ɗa. Sai ya ce walakin hadhal walada, amma shi Annabi Isa shine ɗa wanda aka samu, wulida qabla an yatazawwaja abuhu bi ummihi, mahaifansa Annabi Muhammad da mahaifiyarsa Maryama bintu Imran sun haife shi ba tare da akwai aure tsakaninsu ba. Wulida qabla an yatazawwaja abuhu bi ummihi. Sai ya gaba wai kuma ya ci gaba da fassara ayoyin Qur'ani. Ka riga ka kafurta, me ya kai ka kuma ci gaba da tafsiri? Wai sai ya ci gaba wai wa saddaqat bi kalimati rabbiha ay shara'ihi. Wai ya ci gaba da tafsiri bayan ya kafurta. Kai da ka faɗi wannan magana kuma wai har ka samu wata nutsuwa wai zaka ci gaba da fassara ayoyin Qur'ani, ka ce an haifi ɗa ba tare da an yi aure ba. Hadhal waladu wulida qabla an yatazawwaja abuhu bi ummihi, wannan ɗan an haife shi babu aure tsakanin mahaifinsa da mahaifiyarsa, mahaifinsa da mahaifiyarsa Annabi Muhammadu da Maryama alaiha salam. To babu aure tsakaninsu suka haifa Annabi Isa, amma dai nan gaba za su yi auren aljanna. Kuma wai bayan ya kafurta ya yi ƙazafi ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya yi ƙazafi ga Maryam bintu Imran Albatul. Bayan ya yi musu wannan ƙazafi, sai kuma wai ya wuce wai ya ci gaba da tafsirin Ƙur'ani bayan ya riga ya yi ridda. To kun ga wannan magana lallai ya kamata a kira ta ko a lasafta ta cikin miyagun maganganun Inyas da ya yi game da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Miyagun maganganun Inyas game da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ku ce number one kenan. Wannan ku ce mana number one. Ga littafinsa mai suna Addawawinu Sit. Ga wani littafin na Burema, Burema zindiki mai zagin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, maƙiyin Allah, mara tsoron Allah, zindiki. Ga wata maganarsa da ya yi nan ita ma cikin wannan littafi nasa na Addawawinu Sit. Mu baƙi muke ja mu fassara, baƙi muke ja mu fassara, mu yi wa al'umma karatu, mu tabbatar wa duniya cewa babu wani ɗa da Tijjaniya ta haifa wanda zai iya musanta abin da muke faɗa. Kuma ƙoƙari muke yi don kuɓutar da 'yan uwanmu musulmi da aka ruɗa aka shigar da su wannan harka ta Tijjaniya ba tare da sun san cewa an ɗora su akan kafirci ba ne, an shigar da su hanyar da ba za ta ɓulle ba. Wannan su muke yi wa bayani, su muke yi wa bayani, kuma don su muke yi, don su muke yi. Ina fata muna fahimta. Wannan littafi na Addawawinu Sit, sabon bugun da suka yi masa sun goge waɗannan baituka da za mu karanta. Ina fata muna fahimta. To muna da sabon, muna da tsohon. Muna da sabon wanda suka goge waɗannan baituka, waɗanda suka ga ‘'yan Tijjaniyan ne suke bugawa, amma dai su ma wasu ‘'yan Tijjaniyan suka ga kai, wannan maganar da Inyas ya yi gaskiya nan bata dace ba. Idan kana da tsohon bugun, a shafi na 171 daidai, Inyas yake cewa fama qata'u fi sharqi wal gharbi fadfadan, fama qata'u fi sharqi wal gharbi fadfadan ila Makkata illa li shammi shaza'i. Inyas ya ce duk wanda ya shirya ya kama hanya Da nufin zuwa ɗakin Allah Maka, to ba komai ne ya taso da shi zuwa Maka ba sai don zuwa ya ji ƙanshin turaren Inyas. To in ka kama hanya zuwa Maka, to kawai ƙanshin turaren Inyas ne ya kai ka, ba aikin hajji ba, ba umara ba. Sai ya ce: walimla wa ainil yawma ainu Muhammadin sara sirruhu fi haikali wa rawa'i. Ya ce walimla, wannan wani larabci ne na shaidanu. Walimla wa ainil yawma ainu Muhammadin, ai walimala, walimala, sai sukunin mimun ɗin saboda ƙafiya da ke ya iya baitukan na zagin Allah ɗin, ya iya baitukan zagin Allah da ɓatanci ga manzan Allah. Ya ce walimla wa ainil yauma ainu Muhammadin. Ya ce waye isa yayi musu akan wannan maganar da nake faɗa bayan yau ɗin nan gangar jikina tamkar gangar jikin manzan Allah ce, ni ne a matsayin kwafin manzan Allah. Sara sirruhu fi haikali wa rawa'i, bayan sirrin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya riga ya ratsa zuciyata kuma ya ratsa jinina da ƙashina da ɓargona, ya shiga jikina. Wato Inyas shine a makwafin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To da haka wannan 'yan Tijjaniya ya kamata su ba mu bayani. Duk wanda ya bugi ƙirji ya ce yau shine a matsayin manzan Allah, duk wanda ya bugi ƙirji ya ce yau shine a matsayin manzan Allah cikin wannan al'umma, wannan ya yi ɓatanci ko masu rufe ƙofa sauri. Duk wanda ya faɗi wannan magana ya ce shi ne a makwafin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan al'umma, wannan ya yi ɓatanci ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ko bai yi ɓatanci ba? Ya raina annabi ko bai raina annabi ba? Wani ne isa ya ce shi ne a makwafin manzan Allah? Wani ne isa ya ce yana da matsayi irin na manzan Allah? Waye isa ya ce shi ne a madadin kwafin manzan Allah, shi ne kwafin manzan Allah cikin wannan al'umma? Inyas ya bugi ƙirji ya ce shi ne kwafin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To kaga wannan, ko da kun goge 'yan Tijjaniya a wannan sabon bugun, to muna da tsohon bugu wanda wannan magana tana nan a rubuce. Da haka idan za a samu ɗan Tijjaniya da zai zo a zauna da shi, bismillah. Jama'a, ku ce number 2 kenan. To mu tafi number 3, mu je number 3. Shi kuma bari mu tafi babban kundin nasu. Ga Jawahirul Ma'ani, Darul Fikar, Jawahirul Ma'ani wa Bulughul Amani, Jawahirul Ma'ani wa Bulughul Amani fi faidi sayyidihim Abil Abbas At-Tijani radiyallahu anhu. Ina ba da muna fahimta. A buɗe shafi na 60. A shafi na 60, ‘yan uwa musulmi, za ku yi mamaki wata muguwar magana da Tijjani ya faɗa, Ali Harazimi ya rawaito, su Inyas suka tabbatar da ita, har cikin kwafin da Inyas ya yi muraja'a na Jawahirul Ma'ani, da ko mana shi wancan mai mujalladi 2, har cikin wancan kwafin na Jawahirul Ma'ani mai mujalladi 2, shi ma Inyas ya tabbatar da ita wannan magana da Tijjani ya faɗa game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an halicce shi, Allah ya halicci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga abubuwa guda biyu. Allah ya halicci manzon Allah daga abubuwa guda biyu. Abu na farko haske, abu na biyu kuma duhu. Wannan hasken, yawa, an ɗauko, an ɗauko wannan hasken, gashi nan. Wannan shine kofin da suka ce har Inyas ma ya duba, wannan mai mujalladi biyun, wannan Jawahirul Ma'ani mai mujalladi 2. To magana tana nan ita ma nan, kama yanda take a nan Darul Fikr. Muna amfani da Darul Fikr dan shine a hannun al'umma. Wannan ma ban san wanda yake da shi ba gaskiya, ban taɓa ganin sa a hannun wani ba. Mu ma ba mu samo shi ba sai a Misra. Can Misra muka je, har Egypt, khalfal abin nan al-masjidil wane ne, nan muka je muka samo shi. Ina fata muna fahimta jama'a. Abin da Tijjani ya faɗa, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da ruhi guda biyu, akwai ruhi na haske, akwai ruhi na duhu. To ruhi na haske na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, daga nan ne Allah ya halicci mala'iku da aljanna da kaza da kaza. Ya ce amma ruhin manzon Allah na duhu, daga nan ne aka halicci shaiɗanu da wutar jahannama. Daga ruhin manzan Allah, manzan Allah kaso biyu ne. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam an halicce shi daga abubuwa guda biyu, daga haske da duhu. Zan karanta muku, ina dan fara muku bayani ne, zan karanta za ku ji. Akwai haske, akwai duhu. To wannan duhun da aka halicci manzan Allah daga shi, to daga shi ne kuma aka halicci shaiɗanu da wutar jahannama. Da aka shaiɗanu ma kaga sharifai ne, shaiɗan ma kaga sharifi ne, saboda daga duhun da aka halicci manzan Allah, daga wannan duhun aka halicci shaiɗan da zuriyarsa. Wutar jahannama ma daga wannan duhun na manzan Allah, daga nan aka halicci wutar jahannama. Kama yanda kuma aljanna da mala'iku su kuma daga wannan hasken da aka halicci manzan Allah da shi, daga nan aka halicce su. Wato manzan Allah yana da ɓangare na duhu, yana da ɓangare na haske. Ɓangarensa na haske, daga nan aka halicci aljanna da mala'iku, amma ɓangaren zatin manzan Allah na duhu, daga nan Allah ya halicci aljanu da jahannama, in ji Tijjani. To jama'a, kun ga inda yan Tijjaniya suka yadda cewa shaiɗan ma sharifi ne, shaiɗan ma an halicce shi ne daga ruhin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Bari ku ji dai, barin karanta. Yace awwalu mawjudin awjadahu Allah ta'ala min hadratil ghaibi huwa ruhu sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ƙarya ne wannan maganar, ita ma kafirci ce, ƙarya ne. Manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce awwalu ma khalaqa Allahu alqalamu. Idan aka yi wa ƙalamu rufu'a, aka yi wa awwalu rufu'a. Wato hadisin abin nan Sa'ad ibn Abi Waqqas wanda yake cikin Sunan, in ban manta ba, in ban yi kuskure ba. Hadisin manzala sallallahu alaihi wasallama yake cewa awwalu ma khalaqa Allahu alqalamu, ko kuma awwala ma khalaqa Allahu alqalama, qala lahu uktub, qala ma aktub, qala aktub ma huwa ka'inun ila qiyamis sa'a. Ina ba da muna fahimta. Abinda Allah ya fara halitta a addinin musulunci, a abinda malamai suke tattaunawa na dalilai na ayoyi ko hadisai ko maganganun malamai, ana saɓani ne tsakanin cewa al'arshi shine halitta ta farko ko kuma alƙalami. Amma a tarihin musulunci da tarihin malaman musulunci, ba wani wanda ya taɓa cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine abin halitta na farko da Allah ya fara halitta. A ƙarya ne, ba wanda ya taɓa yin wannan magana. To shi kuma ɗan bid'a mushiriki mai aƙidu na shirka da kafirci, a kullum suna ganin matsayin da ayoyin ƙur'ani suka ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna ganin bai isa ba. A kullum suna ganin matsayin da addinin musulunci ko dalilai na addinin musulunci suka bayyana cewa wannan shine matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a kullum yan bid'a suna ganin in ba a zo an yi wata ƙarya wacce ba aya ba hadisi ba, in ba a zo an kawo wata magana marar tushe marar asali ba, to suna ganin wato Ba a girmama manzan Allah ba. To daga nan kuma suke faɗawa cikin wannan kwatami na faɗin miyagun maganganu na zagi da ɓatanci ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Garin wannan shishigi da karambani, garin ƙetare abin da Allah ya faɗa, matsayin da Allah ya ba wa manzan Allah. Mu a aƙidar mu ta Ahlus sunna, aƙidar mu ta musulmi, muna ganin babu wanda ya isa ya faɗi wata magana ta matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sama da abin da Allah ya faɗa. Allah ne ya kai ƙurewa, Allah ne ya faɗi ƙololuwar matsayi da darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ne ya faɗa da kansa. Allah ne ya faɗa da kansa. Abduhu wa rasuluhu ɗin nan shine ƙololuwar matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan mu wanda Allah ya faɗa ɗin nan mu ya ishe mu. Mun gamsu kuma an yabi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, an faɗi darajarsa. Amma su ‘yan bid'a suna ganin ba su gamsu ba, har yanzu suna ganin an samu tawaya, har yanzu suna ganin Allah bai yi cikakken bayani game da matsayin manzan Allah ba, su za su yi. To garin wannan sai kuma su faɗi maganganu miyagu, su faɗi miyagun maganganu na kafirci da zagin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗanda za su iya mafitar da su daga musulunci gaba ɗaya. Ina ba da muna fahimta yawa musulmi. Ku duba ku ji abin da suke cewa, wai awwalu mawjudin awjadahu Allah ta'ala min hadaratil ghaibi huwa ruhu sayyidina Muhammadin. Ƙarya ne. Abin da ake magana, al'arshi shine farkon halitta ko alƙalami? Wasu malamai suka ce al'arshu awwalul makhluqat, wasu malamai suka ce alƙalamu awwalul makhluqat. Suka ci gaba da kawo dalilai, ana tattaunawa, tattaunawa ta ilimi wacce musulmi suka saba ji a bakin malamai na musulunci. A kawo hadisi, wasu ce a'a, akwai magana kan isnadinsa, wasu kuma su ce a'a, ba haka i'rabin hadisin yake ba. Kama wannan hadisin da na kawo, awwalu ma khalaqa Allahu alqalamu, thumma qala lahu uktub, qala ma aktub, qala aktub ma huwa ka'inun ila qiyamis sa'a. Ina ba da muna fahimta. To sai ya ce summa, sai ya ce summa nasalallahu arwahal alam min ruhihi sallallahu alaihi wasallam. To kun ji, garin karambani za su ƙetare abin da Allah ya faɗa, wai Allah ruhin manzan Allah, Allah ya fara halitta kafin ya halicci komai. To daga nan kuma sai Allah ya halicci halittu ga baki ɗayansu daga ruhin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Dukkanin halittu Allah ya halicce su ne daga ruhin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce war ruhu huna hiya al-kayfiyatu allati biha maddatul hayati fil ajsami. Wai abin da ake nufi da ruhi, wai zai mana ta'rifin ruhi, wai hiya al-kayfiyatu allati biha maddatul haya, shine abin da daga nan asalin rayuwar abubuwa suke. Ko akwai gangar jiki, to gangar jikin ba ta da rayuwa sai an samu wannan ruhi din. Mun sani, ba sai ba ka ɓata kanka lokaci ba. Sai ya ce wa khalaqa min ruhihi sallallahu alaihi wasallama al-ajsaman nuraniyya. Yace daga ruhin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya halicci halittu masu haske, kal mala'ikati, ya ce kama mala'iku, wa man dahahum, da duk wata halitta mai tsarki mai haske wacce take kama da mala'iku. Sai ya ce wa ammal ajsamul kasifa az-zulmaniyya, ya ce amma jukkuna, abubuwan da suke da najasa, abubuwa miyagu marasa kyawu, masu duhu ba masu haske ba, waɗanda babu alkhairi tattare da su, ya ce fa inna ma khuliqat minan nisbati thaniyati min ruhihi sallallahu alaihi wasallama, su ma an halicce su ne daga ruhin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace fa inna li ruhihi, in baka gane ba, Tijjani ya ce fa inna li ruhihi sallallahu alaihi wasallama nisbataini. Ruhin manzon Allah, shafi na 60 fa, Jawahirul Ma'ani wa Bulughul Ma'asi, shafi na abin nan na 60 daidai, shafi na 60 daidai, wannan bugu na Darul Fikar, Duk wanda yake da shi ya buɗe ya biyo ni. Ku ji wannan kafirci da shirka. Yace fa inna li ruhihi sallallahu alaihi wasallama nisbataini. Ruhin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana da dangantaka guda biyu. Afadahuma alal wujudi kullihi. Waɗannan dangantaka guda biyu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya kwaranyo da su akan halittu gaba ɗaya. Fa nisbatul ula, dangantaka ta farko, nisbatun nur al-mahab, dangantaka ta haske, wato halittu masu haske masu kyau waɗanda akwai alkhairi tattare da su. Yace wa minhu, daga wannan dangantaka, khuliqatil arwahu kulluha wal ajsamun nuraniyyati allati la zulmata fiha. Daga wannan dangantaka Allah ya halicci duk wata gangar jiki mai tsarki wacce akwai alkhairi tattare da ita, wacce babu duhu tare da ita. Sai ya ce wan nisbatu asaniya, amma dangantaka ta biyu, min nisbati ruhihi sallallahu alaihi wasallam, dangantakar da aka samu daga ruhin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa ga halittu, nisbatu zalami, dangantaka ta duhu. Yace wa min hadhihi nisba, daga wannan dangantaka zuwa ga ruhin manzon Allah, khuliqal ajsamu zulmaniyya, daga nan ne Allah ya halicci duk wata gangar jiki wacce babu alkhairi tattare da ita. Sai Shehu Tijjani ya ce kashayatin, kama shaidanu, wa sa'iril ajsamil kasifati, da duk wani jiki wanda babu alkhairi tattare da shi, wal jahim, kama wutar jahannama, wa darakatiha, da matakanta, da matakan wutar jahannama. Wutar jahannama ai mataki mataki ne, kamar yadda Allah ya ce innal munafiqina fi darkil asfali. To darakat din, waɗannan mataki mataki, wannan suna ƙasan waɗannan, waɗannan suna ƙasan waɗannan. Tijjani ya ce duka an halicce su ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da wutar jahannama da darajojinta da shaiɗanu da duk wata gangar jiki wacce babu alkhairi tattare da ita, ita ma dai a ƙarshe tana komawa ne daga ruhin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To jama'a, saboda girman Allah, za ku ci gaba da yadda da cewa waɗannan mutane sun san tsarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko sun san darajarsa, ko suna mutunta shi, ko abin da suke faɗa ilimi ne, ko sun isa su buɗe baki su yi maganar cewa wai za su ba da kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Wallahi ƙarya ne. Duk duniya ba wanda ya faɗi irin wannan muguwar magana cewa shaiɗanu ma an halicce su daga ruhin manzon Allah. Shaiɗanu kaga sun zama sharifai kenan. Kaga shaiɗanu ma sharifai ne. Wutar jahannama ita ma ta zama sharifiya ce, tunda duka an halicce su ne daga ruhin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kaga aqidu na ɗariƙar Tijjaniya, aqidu na shirka, na kafirci, waɗanda suke cin karo da addininmu na musulunci, suke cin karo da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suke cin karo da duk wata aƙida tsaftatacciya wacce Ƙur'ani da hadisi ya zo da ita game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka jama'a, ku ce mana number 3, za mu ɗora number 4, za mu ci gaba da karanto waɗannan miyagun maganganu na shi Burema Inyas ko kuma uban tafiyar tasu gaba ɗaya shi Tijjani. Za mu ci gaba da bayyana wa 'yan uwanmu musulmi waɗanda aka yaudara aka shigar da su waɗannan ɗariƙu, aka yi musu ƙaryar cewa waɗannan ɗariƙu suna karantar da salati ko suna karantar da zikiri ko suna karantar da wasu kyawawan ɗabi'u. A'a, ƙarya ne. Suna karantar da zagin Allah, suna karantar da hanyoyin da ake kafirta a yi ridda daga addinin musulunci, suna karantar da al'umma iskanci da fasikanci, suna karantar da al'umma bid'a, suna karantar da al'umma shirka. Wannan shine magana gaskiya. Amma in dai kana neman zikiri da salatin annabi da istighfari da biyayya ga iyaye da kyawawan ɗabi'u, waɗannan duka sun faru sun ƙare a cikin Littafin Allah da ingantattun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka jama'a, nan za mu dasa aya, amma ba mu sani ba ko akwai wani wanda yake da wani ƙarin bayani ko tsokaci, ko akwai wani wanda yake da wani ƙarin bayani ko tsokaci. Za mu ba da daman kiraye-kiraye, amma WhatsApp call only. Za mu ba da damar kira amma ta WhatsApp saboda lokaci, a gurguje, a gurguje saboda yanayin lokaci, saboda wani ɗan uzuri. Da haka za mu ba da damar kira amma WhatsApp call. Har yanzu Tijjaniya bata aiko wanda zai ƙwaci waɗannan shehunnan ba. Tijjaniya ba ta da wani ɗan halak da zai iya ƙwatar waɗannan shehunan nata daga waɗannan miyagun maganganu da suka faɗa game da Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Babu duk faɗin Tijjaniya. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna lafiya.
Barka dai malam, da wa muke magana?
Kana magana da Abu Abbas.
Abu Abbas ko Abul Abbas? Abu Abbas, barka da wannan lokaci.
Masha Allah, barka ka dai ya karatu.
Daga ina kake magana, malam Abu Abbas?
Lalle malam, mun ji karatukan ku sosai. Allah ya taimaka muku, ana cigaba da kuɗin.
Amin, amin, Allah ya amsa. Malam Abu Abbas, muka ce daga ina kake magana?
Daga
Malam Abu Abbas daga Libya, amma kama network. Muna godiya Malam Abu Abbas, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Ya Sheikh, barka da ƙoƙari.
Barka da wannan lokaci.
Masha Allah, Musa Ibrahim Sheka ne yake magana.
Musa Ibrahim daga Sheka. Malam Musa, muna maraba da kai. Bismillah.
To masha Allah malam, muna godiya, wannan program ana ƙara wayar da kan mutane gaskiya ƙwarai da gaske. Ba abin da mu ce sai dai Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin, amin.
Allah ya taimaka.
Amin, Malam Musa.
Kwarai muna jin daɗi ƙwarai da gaske gaske da ake gabatar da program. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sanya a mizani.
Amin Malam Musa, muna godiya sosai. Kaga yan Tijjaniya ba a jin motsinsu inda muke bullowa, ba sa biyowa ta wurin kwata-kwata.
Wallahi malam, ni kai da ai sai da to ai abin da yake faruwa, ai idan suka zo abin da za su kare din sun san cewa babu.
Ba ta cewa. Eh.
Yawwa, babu ta cewa, amma ai duk ga su nan sai dai kawai in
Alhamdulillah.
Su je su tafa masu surutai.
Alhamdulillah, amma Malam Musa, ka san mutane suna ta fahimta kuma ana ta fita daga Tijjaniyar.
Ƙwarai. A sosai sosai sosai, ƙwarai da gaske. Wallahi malam, wani abin da zai baka mamaki, ni kaina a da tafi Tijjani nan da yake, amma Allah ya sai wallahi irin wannan karantarwar ta kuma malam tabbas ta taimaka min ƙwarai da gaske, na fahimci sunna, na fita daga Tijjaniya.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ashe Malam Musa shi ma daga can ya fito. Masha Allah.
Wallahi malam, daga can na fito ƙwarai da gaske. Idan lokacin da aka ban Tijjaniya ma, a lokacin ni ban san yadda abubuwan yake ba.
Masha Allah. Nace kai Malam Musa.
Shehi ya zaunar da mu.
Na'am.
Na ce kai ma sun ma ƙarya, sun ce wai salatin annabi ne da istighfari, ka daina shan taba da biyayya ga iya ko?
Wallahi malam, wannan magana haka take, haka aka gaya min.
Haka suka gaya ma ko? Wallahi ƙarya suke yi.
Eh, haka suka gaya min, wallahi haka suka gaya min tabbas.
Wallahi ƙarya suke yi.
Kuma abinda zai ba da mamaki, na'am.
Kaga Kaga ai abin da muke karantuwa cikin littattafan nasu, me yasa mutum ya zo shiga ba za su gaya masa ga abin da suka ce akan Allah, ga abin da suka ce akan manzon Allah ba?
Wannan gaskiya ne, tabbas, ƙwarai da gaske.
Eh, kaga ya kamata su faɗi gaskiya.
A gaskiya ya kamata gaskiya su faɗi gaskiya tabbas. Dan a lokacin da mu biyu ne muka fita daga wannan tafiyar, wanda yake gaskiya ba wai da wani shekarun gaskiya ba da dadewa ba ne ba gaskiya, dan shekarun bana tunanin a ce ma an haura shekara 3 zuwa 4 haka.
Da fitarka daga Tijjaniya din.
To da muka fita, ƙwarai da gaske. Akwai dan uwana abokina da muka fita tare, to shi abin da shehin namu ma yake ce masa, ya ce masa to yanzu wato ya fita daga tafiyan nan ya je ya kama shirme, to tunda abin haka ne ba kuɗi yake takama da shi ba.
Masha Allah.
Wallahi sai ya masa baki yake ce masa ai kuɗin zai ƙare kuma zai dawo ya zo, in bai zo ya tuba a wajen su ba to wannan kuɗin ba zai dawo ba.
Kaga ko? Kaga mushrikai ko?
To yawwa, wallahi malam, a wani lokacin na ce masa yayi haƙuri ya rabu da shi, abin da ya faɗa wannan magana ba gaskiya ba ce.
Kaga mushrikai za su To alhamdulillah, tunda ya riga ya fahimci tauhidi, ya fahimci musulunci, ai ba zai ji tsoron wani ba game da arziki.
Ƙwarai da gaske. Eh, gaskiya ba zai ji tsoron wani ba. Tabbas. Wallahi malam, kuma ana nan sai Allah ya kawo masa wata jarrabawa. Bangaren sana'arsa sai ya samu matsala, sai ya zamanto jarin babu. To har ya fara tunane-tunane, na same shi magana ce masa gaskiya ni ina ba da shawara.
Ah, ya fara tunanin ko barin Tijjaniyan ne?
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Wallahi malam, na same shi na ce masa gaskiya ya dogara ga Allah. Allah zai dawo masa da jarin sai ya haƙuri. A wannan lokacin nan gidan da yake ciki malam, wallahi wani abin da zai baka mamaki, gidan nasa ya daga ya siyar.
Eh. Allah sarki. Yanzu a wanne hali yake ciki?
Ya je ya kama haya. Bayan ya kama haya ya je ya zuba a kasuwancinsa, aka ci gaba da kasuwanci. To Allah ya taimaka dai muna ta bashi shawarwari dai, cikin ikon Allah shekara 1 zuwa 2 haka Allah ya taimake shi ya ƙara mallakar wani filin still, kuma aka ƙara gina gidan wanda ya mako na wanda ya ɗin a baya, kuma ga jarin sai na nan.
Na da. Eh, to kaga Allah ya jarrabe shi ya ci jarabawa wannan. Allah ya jarrabe shi ya ci jarabawa. Allah ya jarrabe shi kuma ya ci jarabawa.
Ƙwarai da gaske tabbas. Ire-ire.
Kaga wannan jarabawa ce aka yi masa dan a ga zai yadda cewa 'yar matsalar da ya samu, tuntuɓan da ya samu yanzu a kasuwancinsa, ya zai yadda cewa 'yan tijjaniyan ne ko kuma zai yadda cewa arziki yana wajen Allah.
Ƙwarai kuwa da gaske. Ai tabbas, to irin wannan suna amfani da rashin ilimi zai rikice ya dawo ya zo ya dinga bayar da haƙuri.
Me Allah ya ce?
Kuma wallahi malam, wannan karantarwa gaskiya tana tasiri ƙwarai da gasken gaske, saboda yanzu a shafin TikTok boka ne zai zo ya bayyana ya hau live. Isu isu yan ɗariƙun suna bugo mashi waya, suna tambayar sa abin da zai faru gobe ko kuma abin da zai faru zuwa gaba.
Na an kabu.
Wannan ya nemi masu wani harkar ta tsafe-tsafen bokanci, yana gaya masa abin da zai faru gobe ko kuma al'amari kaza, kar ai kaza, in ake kaza akwai matsala. Wallahi yanzu ire-iren wa'annan bokayen gasu nan. To alhamdulillah, sakamakon Allah ya azurta mu da irin kumalan gaskiya, wannan karantarwa tana matuƙar taimakawa wajen mutane suna ƙara fahimtar su waye wa'annan kurakurai da kuma shirka da suke ɗora mutane a kai. Allah ya saka da alkhairi.
To Allah, Malam Musa, muna godiya sosai. Kuma shi wannan ɗan uwa naka wanda ya samu wannan jarabawa kuma Allah ta'ala ya tsallakar da shi, yayi nasara ya ci wannan jarabawa da Allah ya jarrabe shi, kai masa albishir, kai masa albishir cewa ya dage da neman ilimi, ya dage da karatun tauhidi.
Gaskiya ne.
Wannan shine abin da zai sake kafa kafafunsa, yawa ya sake kafuwa akan tauhidi.
Gaskiya ne.
Allah ya ce innal ladhina tad'una min dunillahi la yamlikuna lakum rizqa.
Gaskiya, wannan gaskiya ne.
Allah ya ce fabtagu indallahi rizqa wa'buduhu washkuru la.
Da haka wannan duk wanda ake bauta ko ba bayan Allah, wallahi babu arziki ko kwandala a hannunsa. Arzikin mutane baki ɗaya na hannun Allah. Kai, wannan tauhidin ma har su Abu Jahal fa su ba su da matsala a wannan gabar ba fa. Wai gabar ma a ce wai arzikinka wai wani zai ƙwace, wani ya dinga tsoratar da kai cewa wai yanzu zaka talauce. Wannan ko Abu Jahal baka yi saka tsorata shi ka ce masa wai Lata ya cewa Abu Jahal zai ƙwace masa arziki ba, dariya zai ce ƙarya kake Lata. Allah ne kaɗai. Ina ba da muna fahimta.
Gaskiya ne malam, sosai sosai.
Domin domin Allah ya ce qul man yarzuqukum minas sama'i wal ard amman yamliku as-sam'a wal absar wa man yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayyi wa man yudabbiru al amra fasayaquluna Allah.
Gaskiya ne malam.
Mushrikai aka ce wa ke riƙe da arzikinku, arziki da wadata da ci da sha ɗinku, a hannun wa arzikinku yake? Wallahi mushrikai ma suka ce yana hannun Allah. Ina fata gabance ni. To kaga har mushrikan farko ba su yi shirka a wannan fuskar ba, wannan fuska ta tauhidin kadaita Allah da shine mai azurtawa, mai kashewa, mai rayawa, mai halitta. Wannan ɓangaren har mushrikai sun yarda da tauhidi a nan. A inda suka samu matsala shine wajen ibada. A wajen ibada shi yasa Allah ta'ala ya ce musu inna ilahakum lawahidun rabbus samawati wal ardi wama bainahuma wa rabbul mashariq. Da haka muna godiya Malam Musa, Allah ya saka da alkhairi.
To masha Allah malam,
A gaida mana da shi wannan ɗan uwa, kuma a gaya masa wasiyar da muke masa da Allah ta neman ilimi da zuwa wuraren karatu na tauhidi.
Eh, haka ne gaskiya, tabbas ƙwarai da gaske.
Barakallahu fikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Babba, barka da wannan lokaci.
Barka dai malam, da wa muke magana?
Sunana Adamu Aliyu daga Misau, malam.
Malam Adamu Aliyu daga Misau. Malam Adamu, muna maraba da kai. Bismillah.
Malam, ina fatan alkhairi malam, mun saurari karatu malam, karatu yayi karatu malam.
Masha Allah. Muna godiya Malam Adamu Aliyu.
Malam, Allah ya sanya albarka, Allah ya ƙara fahimta da ikhlasi malam.
Amin, amin, amin. Muna godiya Malam Adamu, Allah ya amsa.
Gaskiya malam, muna jin daɗi, muna jin daɗi da wannan karatu. Ana wayar da mutane gaskiya ƙwarai da gaske malam.
Amin, amin Malam Adamu, mun gode sosai da wannan fatan alkhairi. Allah ya saka, Allah ya saka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Za'ima shugaba.
To jama'a, nan za mu dasa aya, Allah ta'ala ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.